Waɗannan mutane wanda suke cewa suna yabon Annabi sallallahu alaihi wasallama, suna yin kasidu na yabon Annabi da ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Asali mutum ya rubuta kasida, ya rubuta waƙe, ba waƙa ba, waƙe daban waƙa daban. Mutum ya rubuta baitoti ya yabi Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko ya yi martani ga makiya Annabi, ko ya bayyana da darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan asalin shi alkhairi. Da an samu daga cikin sahabbai wanda suke wannan, irin su Hassan ibn Thabit, irin su Abdullahi ibn Rawaha. To amma a cikin yabon nan na Annabi sallallahu alaihi wasallama za ka samu mutane sun kasu ne gida uku. Akwai wanda suke da guluwi, su wuce gona da iri. Mutum ya ta yabon Annabi sallallahu alaihi wasallama har ya kai shi matsayin Allah. In ka ce mai a'a, sai ce ma maki Annabi. In ka ce mishi a'a, sai ce shi ba ruwan shi, son Annabi sallallahu alaihi wasallama shi yasa yake yin wannan. Alhali Annabi sallallahu alaihi wasallama, inda gaske kake kana son shi, to ya zama wajibi kai aiki da maganar shi da yake cewa la taquruni kama aqratin nasara almasih ibn maryama. Kada ku ce gona da iri wajen yabona kamar yadda nasara suka wuce gona da iri wajen yabon Annabi Isa dan Maryam. Yace ni bawan Allah ne, manzon Allah ne, ku rinka ce mini bawan Allah, manzon Allah. Yanzu irin abin da mai Burda yake cewa, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam inna min judika dunya wa inna min judika dunya wa darrataha wa min ulumika ilma al-lawhi wal qalam. Wa yana daga cikin kyautar Annabi yakan ba da duniya da lahira. Kuma yana daga cikin abin da Annabi yake da shi na ilimi, ya san abin da ke cikin al-lawhu wal qalam. Ko kuma ya ce game da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya akramal khalqi, ya ce mali man aluzu bihi siwaka inda huduthi alhadith al'amim. Ya ce wai mafi karamcin halittu, ba ni da wanda nike zuwa in shinginu gare shi, in nemi tsayi a wajen shi idan wani bala'i ya afko min sai ne kai. To ina Allah? An fahimta? Mutum ya bi Annabi ya ce Annabi ya san gaibi. Shi yasa tun a zamanin Annabi wata kuyanga mai waƙe tana ta gayin ababen jahiliya, tana ta Annabi ya ƙyale tana ta yi. Sai aka zo can gaba sai ta ce wa fina rasulullahi ya'lamu ma fil ghadi. Ita ce a cikin mu akwai annabin da ya san abin da zai faru gobe. Sai Annabi ya ce a'a, ya ce ki dakata, ki koma gayin abin da ki gayi can baya, amma kada ki sake gayin wannan. Kaga lokacin ta so ta bashi siffar Allah ta sanin gaibu, sai Annabi ya mata me? Ya mata inkari. Da haka ba a baiwa Annabi matsayin Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda a cikin yabon Annabi ka kiyaye kada ka rage mai daraja. Yanzu da kalmar alhabib da kalmar alkhalil, kalmar khalilu ta yi tsada. Tunda Annabi Khalilullahi, so daɗin Allah ne. Ya ce da ina riƙon wani daga cikin ku a matsayin so daɗi, to da na riƙe Abubakar. Ya ce sai dai Allah ya riƙe ni a matsayin so daɗi, kamar yadda ya riƙe Annabi Ibrahim a matsayin so daɗi. To kaga in ka zo ya ba Annabi sai ka ce Habibullah, eh masoyin Allah ne, Allah yana son shi, amma yana darajar ta wuce wannan, shi ne ka ce mai Khalilullah. Da haka yabon Annabi ba a yi shi da jahilci. Ko ga mutum ya zo ya ɗauki gita, ko ya ɗauki piano, ko ya ɗauki ganga, ya zo yana yabon Annabi. Wannan rashin girmama manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Kana rawa, kana rausaya, kana cashewa, kana kiran sunan Annabi. Wannan idan kana garin da ake hukunci da shari'ar musulunci ne, ya kira ka azani, ya kamata a kira ka azane ka saboda baka da ladabi. Kuma wani lokaci zaka shi dan sai yayi wasa da hankalin mutum. Wani daga cikin su na gani yake cewa shi in zai yabo Annabi sai ya cire takalmi. To amma kuma ga piano ana danna tare da shi. Kaga shi dan ya yaudare shi. To kada ka kalli son Annabi kawai sallallahu alaihi wasallama sai ka rinka huce gona da iri, ka bashi matsayin Allah, ko kuma ka rinka rage mai daraja, ko kuma ya zamanto a cikin yabon nashi kana aiki da kalmomi na shirka, kamar mutum ya ce Annabi kai ne abin dogaro na, kamar yadda wata mawaƙiya ta yi waƙa tana ce abin dogaran ta Muhammadu. To ina Allah madaukakin sarki? A lokacin da kake ganin ka daga darajar Annabi ne, to a lokacin kuma ka ci mutuncin Allah, ka zagi Allah ne. Da haka dole sai mutum ya zamanto me yana da ilimi kahin ya rubuta kasida. In kun baka da ilimi, in ka rubuta ka samu malaman sunna ka ba su su karanta, inda adda kuskure a jama layi a gyara.
An fahimta? Sannan wai zaka mutum ya zo yana yabon Annabi sallallahu alaihi wasallama da mata da maza cakuɗe, wanda zamanin Annabi wanda suke da Annabi ba haka suke ba. Sannan ba da kaɗe-kaɗe ba ne da rere, mutum zai miƙe ne ya karanta baitocin. Misali, an zo gaban kahirai, waɗansu sun yi waƙe sun zagi Annabi, sai wani cikin musulmai ya miƙe ya mayar musu da martani. Wannan shi ne hakikanin yabo Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba yabo na shirme ba, ba yabo na kaɗe-kaɗe ba da raye-raye. Ga mutum yana da salula yana gongo, in ka sa kiɗan shi ba ka bambanta shi da kiɗan ɗan Amerika, sai ce wai yabo Annabi. To ba haka ake yabo Annabi.